Najeriya za ta yi ba sojoji sababbi kenan, za a recruiting sojoji sababbi guda 24,000. To, shawarin da za mu ba wa shi shugaban sojoji shine ba wai a'a, shi ma iban sojojin ba illa ba ne, amma ba abin da kake buƙata ba kenan. Abin da kuke buƙata shine sojojin da suke ciki na cikin na yanzu, ku fara gyara salarinsu. Jama'a, na irin bidiyon na ya fi so 10 zuwa so 20. Hanya ta farko da za a fara magance tsaro a Najeriya shine a kyautata salarin hukuma. Hanya ta farko da za a fara samun magance tsaro a Najeriya, a fara kawo ƙarshen insecurity, a fara kyautata salarin wa'annan ma'aikatan tsaron. Hujja ta dalila kullum ina faɗa shine sojojin nan da kuke gani har yanzu akwai wanda yake karɓan ɗan 100,000 da wani abu ne, 100,000 da wani abu ne an ƙara salarin, 100,000 da wani abu ne. Suna da mata, matan nan nasu na haihuwa, su haifa musu 'ya'ya biyu, uku, huɗu. Suna da ƙanne a gida, suna da iyayen da suka haife suka ɗauki nauyin karatunsu har suka zo matakin da suke, suna da abokanai. Sannan shi mutumin, misali mutanen da ke ƙauye, in dai ya tura ɗan shi aikin soja, gani yake ɗan nan kawai ɗebo kuɗi yake. A wata ka zo ka ɗauki ₦100,000 ka basa, an kira shi an ce mai mamansa ba lafiya, a gidan haya yake zaune, an koro 'ya'yan shi a makaranta, ba abincin da za a ci. Kuma 99% na wa'annan kuratan sojojin, kafin wata ya ƙare, wallahi sun cinye salarinsu a bashi. Wallahi yawancin sojojin nan kan wata ya ƙare sun cinye salarinsu a bashi. Wallahi kuɗin da ake basu bai isan su, wahala suke yi. Ka ce za ka yi sojoji guda 24,000 na cikin, ku zauna ku gyara su mana. Akwai matakin da za ku wadata su da salary mai kyau da allowance mai kyau, ta yadda ba za su iya cin amanar ƙasarsu ba, ba za a iya ba mu hukuma ko jami'in tsaro cin hanci ya bari a cutar da ƙasar shi ba. Amma yau uwata tana gidan haya, an koro 'ya'yana a makaranta, misali nake baku, matana ba lafiya, wani ya zo wucewa da makamai, ku ce ba za su karɓi cin hanci su bari a wuce ba. Kar ku yaudare kanku, kar ku rena ma kanku wayo. Wayannan makaman da ake supply ɗin su kusan gaba ɗaya a mota ake yi. Sojojin da yanzu suka kafa checkpoint, kowa ba ta checking yake ba, abin da zai ci yake. Abin da za su taimaki iyalansu da yan uwansu shine gaban su, ba checking ɗin mota ba. Ku gyara salarin su, ku ga ko za su bari a wuce da makamin. Ku gyara salarin su. Mutum ne zai zo wucewa kawai da ya ba su 2,000, ranka daɗe, ranka daɗe, ba ruwansu da me ya ɗauko, saboda kuɗi suke nema, wahala suke sha. Ba kwa taimakon su, ba kwa kyautata musu salarin su. Ko ni yanzu ka ɗauke ni aikin soja, mutum ya zo wucewa, in na yi checking ɗin shi, Allah ya tsine, da ya ban 25 sai ya wuce, ko bom ya ɗauko ya wuce da shi. In ba haka ba, Allah ya tsine mun. Wai za ku yaba sojoji guda 24,000 na banza? Ku gyara salarin na ciki, ku taimaka musu, ku ba su gidajen zama, su bi ƙarfin abin da za su ci, su taimaki 'ya'yansu, ku ga ko za su bari a wuce da makami har aje a dinga kashe mutane. Aikin banza, aikin wofi. Gaskiya malam, wani abu sai Najeriya. Wato a kashe brigadier general na soja a cikin Maiduguri, amma har yanzu mu ba mu ga wani announcement ko ta'aziyya da ya fito daga gwamnatin tarayya na jajanta wa hukumar soji na cewa an kashe musu mutum mai daraja, mutumin da ya ba da rayuwar shi don kare rayukan al'ummar Najeriya ba. A kashe soja a jihar Borno wanda ya ba da rayuwar shi akan kare rayukan al'ummar jihar Borno a nan Dambuwa, amma har yanzu ba za ka ga wani announcement officially daga gwamnatin jihar Borno ta'aziyya akan wannan sojan ba. Amma in ban manta ba, kwanaki shekarar baya an kashe wani tsinanne, mawaƙin banza, mawaƙin wofi, tsinanne a Lagos, sai da aka yi one minute silent a majalisar tarayya a nan Najeriya. Wato idan kun fahimci, ran mawaƙin kudu ɗan iska ya fi ran sojan Najeriya duk matsayinsa. Ran mawaƙin kudu, duk wata masifa in ta taso a iya Najeriya zaka ji ta, to a arewacin Najeriya ne. Kuma kar ku manta, a cikin satin nan aka kama wasu reverend na pastor da makami a cikin ƙwaryar birnin Jos. Kar ku manta fa, a jiya aka je aka kwashi 'yan mata a makaranta, makarantar da ake ajiye mata, ko dan ma a ajiye maganan kidnappers, ko dan tsaron lafiyansu, kar wani ya haura ya je musu fyaɗe ko ya lalata musu rayuwa. Ba su kai matsayin da makarantar kwana za a ajiye musu jami'an tsaro su dinga gadin yara mata ba. Amma idan ka je gidan gwamnati, in ka kalli transformer ma ana ajiye masa mai gadi, mota ta gwamnati ana ajiye mata mai gadi, karnukan da suke karnuka na gidan gwamnati suna da mai gadin su mai ba su abinci safe da rana. Amma yaran talakawa da suke karatu ba su kai matsayin da za a ba su masu gadin da za su dinga gadin rayuwarsu ba. Wanda matar da aka kashe mata miji shine mataimakin shugaban makaranta, ta ce ƙananan yara ne suka zo suka kwashi yaran nan, ƙananan yara suka kashe mata miji a gabanta, kuma suka ɗeba 'yan makaranta suka tafi da su.
Babu masu gadi da za a ba su bindiga saboda rayukan talaka, saboda ransu ba komai bane, da su da dabbobi duk ɗaya ne. Wannan ita ce ƙasar da muke rayuwa a ciki. Idan ba ƙannenka aka kama ba, ba yayyinka ba, baka da alaka da jihar Kebbi ko me, sai ka ji abin bai dame ka ba. Wallahi jama'a, idan ba mu manta ba, muna yara, idan muka ji an ce bom ya tashi a gidan rediyo a wata ƙasa, abun mamaki muke ɗauka. In muka ji an ce an buɗe wa mutane wuta, mutum kaza a Afghanistan, har bugo kalandu ake ana siyar mana muna kallo, saboda mu ganin abun muke kaman fim. Yau a Najeriya bom yake tashi, yau a Najeriya ake kashe mutane, yau ana wallahi wallahi kaf cikin mu babu wanda ya fi ƙarfin wannan jarabawa ta zo inda yake. Kuma wallahi idan ba mu tashi mun yaki wannan abun ba, na rantse da Allah, ba an gama da Kebbi ba, Zamfara suka tsina su, abin ya zama jiki. Yanzu an fara bada labarin abin ya zo Kano. To Kaduna kan dama sun daɗe da nasu ko. To ku gaya mun, Kebbi an gama da su, Taraba ana wannan abun, Adamawa ana yi, Maiduguri suna da Boko Haram. Ku gaya mun garuruwan da ya rage. Tsiraru ne kawai abin bai yi ƙarfi ba, su ma ana yi da ɗaya, irin su Gombe, su Bauchi da sauransu. Wallahi jama'a mu kiyaye. Wallahi da mun san girman masifar take tunkaro mu ko, na rantse da Allah, Allah dai ya sa mu dace.
A kashe mu, in za a kashe mu, a kashe mu. A shirye muke mu ba da rayuwarmu, mu ba da jininmu, amma ba wani wanda ya isa ya zo ya mana barazana ko ya mana cin fuska ko ya zo ya nemi ya ce zai keta mana haƙƙi. Ba za mu yi ba, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba.
Maganar banza, magana da haka kake yi a lokacin da aka ce maka an kashe mutum a Zamfara ko a Maiduguri, ko kuma kaji an kashe mutum a Taraba ko a Jos ko wani yanki na arewacin Najeriya, ka fito ka ce zaka iya bada rayuwarka akan al'ummar da aka kashe. Ku tsaya tsayin daka ku tattacce kan gwamnati. Ina ganin da mun samu sauƙin lamarin. Amma ka ji akan wata jam'iyyar banza. Jama'a, ina so ku fahimci fa, wannan rigimar da ake tsakanin wai an rufe ofis, kar ku ɗauka fa dan ku ake yi. Suna yi ne don matsalar gabansu, don kansu suke yi. Dukka suna yi don aljihunsu ne. Kar wani ya ɗauka wai an rufe ofis ɗin PDP ana faɗa ko an yi wa, ka ɗauka wai don kai talaka ake. Na rantse da Allah, don kansu suke. Idan dan talaka suke, lokacin da ake kashe ku, wani ɗan PDP ne kaga ya je wajen ya tsaya tsayin daka ya nuna muku wai yana yan PDP nan ma? Bari mu buɗe muku wani aikin da ba ku sani ba. Kun san wayannan jam'iyyar adawan da su ake ƙara yunkuri ta ƙarƙashin ƙasa ana lalata ƙasa saboda ku ga gazawa wannan gwamnati ku zaɓe su? Kun taɓa tunanin haka? Shi ɗan adawa a koyaushe kullum fatan da yake shine gwamnatin da take ci ta kasa, da shi za a haɗa baki a dinga munafurtan ku, ana ƙara lalata muku ƙasa, ana sa ku a masifa, saboda shi matsalarsa shine a kullum ku ji cewa gwamnati ta kasa ku zaɓe shi, duk da shi ma in ya zo ba abin da zai iya muku. Tunda na ga 'yan Najeriya sun fara kafa Goodluck, lokacin Goodluck da ba a iya bin go-slow, lokacin Goodluck ko majalisa ba a yi a anguwa, lokacin Goodluck ba a sallar Juma'a saboda ana tsoron bom zai tashi. Amma duka mun manta, yau har daga hoto ake ana sai Goodluck. Haka aka zo sai wani, sai wani. Billahi lazi, ko PDP ne take mulki a Najeriya, wallahi wata ran sai kun ce gwara Tinubu. Duka ƙarya ne, wa'annan mutanen aiki suke kawai, ta ya za su samu fitar su? Yanzu ya zo iya wai zai iya bada rayuwarsa. Ku nuna min bidiyon wannan mutumin akan an kashe wani a Zamfara ko Katsina ko Sokoto, ko bom ya tashi a wani gu, ya fito ya je gun yana wannan kumfan bakin, yana diri inda kasan zai tashi kasan, wai zai ba ka je ka bada rayuwarka akan ni ba wucen nan ma ko ta wani ɓangare ma fa ni fa ya ma burge ni ba. Eh, duk da shi ma akan aljihun shi yake, ka ku ɗauka wai dan talaka yake yi. Ku ma da kuke ihu a buɗe muku, duk dan aljihun ku kuke, ƙarya ne. A nuna min bidiyon mutumin nan lokacin da aka taba kashe wani, ya zo iya irin wannan maganar cewa an kashe mai al'umma, ba zai yadda ba. Sai akan wani ofis ɗin banza, ofis ɗin wofi. Allah ya sa Wike ya tura da gireda a ci uwar ofis ɗin daga ƙasa har sama a rushe ta. Aikin banza, aikin wofi.
American politicians are lying to the entire world on Christian killings in Nigeria. As Nigerians, it's our duty to come out and tell the world what is actually happening.
Wai kai Abis Fulani da kai da su Sultan da su Investor, kun dage kuna ta bidiyo da Turanci, ku sai kun tura Trump sako kai ya kawo hari. Ya kawo harin nan mana, ya kawo mana, sai me? To an nuno ta karuwa ma, yar bura uwa tsinanniya Nicki Minaj, ta ƙara jaddadawa cewa ana kashe kafirai a Najeriya. To a kawo harin nan mana, sai me? Ni ban ga wani abun wani dumama kai ba. Ya kawo harin nan, ran da zai kawo sai ya ce musulmai su ware gefe, Kirista su ware, sai ya kawo ma wanda ya rena. Kun zauna kuna ta wani bidiyo da Turanci, ku dole sai kun gaya mai gaskiya ba gutsun uwar Trump din. Allah ya tsine masa albarka idan ya bar muka kwana. Mu da muke jiran tashin alkiyama, ka harbo mana. Wanda zai mutu ne zai mutu, wanda zai rayu zai rayu. Yanzu da bai kawo harin ba, mutanenmu ne ba a kashewa, ƴaƴanmu ne ba a sacewa, wulakanta mu ne ba a yi, me ba a mana? In harin ne zai zama alkhairi, ya kawo mana, ko dan matsinanni 'yan siyasan nan da 'yan durun uwan shugabanninmu za su ji tsoro. Yanzu ma da ya dinga cewa zai kawo harin, ba ga abubuwa sun fara yin sauƙi ba? Tun da aka ce Trump zai kawo hari a Najeriya, aka fara ɗaukan wasu matakan da da ba mu ji ana ƙoƙarin ɗauka ba.
Mu wannan harin nashi ma alkhairi zai zama mana. Ko babu komai a iya tsorata su da yanzu mun ga canji wallahi. Kun zauna kuna ta wani bidiyo da turanci, ku dole, ku dole sai kun gaya mutumin nan gutsun uwar san bai kawo harin ba. Wanda ya bar muka kwana lafiya, Allah ya tsine masa. Mu da muke jiran tashin alkiyama, harin da bai kawo ba yanzu wani hari ne ba a kawo mana? Ni na tabbata billahi lazi Trump bai isa ya mana abin da kidnappers ɗin suke wa 'yan uwanmu ba. Trump bai isa ya mana abin da 'yan Boko Haram suke mana ba. A kashe mutum, a yanka mutum, a sace mutum, a me ba a mana? Da Allah ku bar mutumin nan kawai ya kawo harin nan. Mu muna nan muna maraba da shi. Allah ya tsine ma wanda ya bar muka zauna lafiya. Ku kuma kafirai kuna ta murna, naga har da karuwa zuwa tana bada shaida. Nicki Minaj ta taɓa zuwa Najeriya ne? Ke anti kin ci gutsun uwarki, ta taɓa zuwa Najeriya ne? Har da zuwa tana ƙara jaddadawa. Allah ya tsine ma wanda bai kawo harin ba.
Wannan shi ne irin bidiyon da ake nuna wa shugaban ƙasa kullum, ana gaya mai mun ci mun ƙoshi, ba mu da aiki sai iskanci. Ƙarshe ma wasu rehearsal suke na koyon kukan akuyoyi da tsuntsaye. Ba to ba abin da ke damun mu. Ƙasa tsaro ya samu, akwai ilimi kyauta, ga ruwa, ga wuta, asibiti an kawo magani. Kullum irin bidiyon da ake nuna wa shugaban ƙasa, ta ya zai yarda cewa Najeriya muna cikin masifa? Da Allah jama'a, kalli bidiyon nan. Mun ci mun ƙoshi. Wala ma wata ba ka sa Allah ka gode wa Allah da ya kaɗan Najeriya ba kalan ɗan iskan da ba mu da shi. Wa Allah ya sa mu dace. To ta yaya shugabanni za su fahimci cewa muna cikin masifa? Wala an shugaban ƙasa shi irin wannan bidiyon ake kai mai cewa ka gani fa, talakawan kasance sun ƙoshi, yan iska ne kawai, ba abin da yake damun su, kukan akuyoyi kawai suke akan titi.
Mutanen Allah, kawai wannan hoto Reverend Father yana ta trending jiya. Kawai wannan hoto Reverend Father yana ta trending jiya. Ba ku bar mutane sun sha ruwa sun ajiye cup ba. Wai an kama Reverend Father a Jos. Reverend Father yana kai bindiga zai je raba bandit. Har masu tagging ɗina suna tagging ɗina wai in je ba zan jan gaya ma babana Trump ba. Wai ga abin da fastoci Najeriya suke yi. Wallahi ku ji tsoron Allah. In an kama wani pastor a wani abu, an kama shi a wani abu, ba zan yi mutu ba. But this particular case, an wannan Reverend Father nan tun February aka yi case ɗin nan. Bindigan shi babu license ne. Kuma yanzu an ma
Kai dalla ta yar bura uba, shegiya, makaryaciyar banza, makaryaciyar hofi. To shikenan, mun je mu je a February aka yi wannan case ɗin. Wannan da ita ce bindigar da gashi nan jami'in tsaron na ya daga a gaban shi fastan. Ko ba ita bace? In ita ce, a gidan uban wa aka ce miki gwamnati tana wa mutum license din wannan bindigar da aka daga? Idan baki da ilimin bindigar da gwamnati ta ce ka siya ka kare kanka, to ki je a gaya miki. Wannan bindigar da take hannun shi, ba uba, duk uban da ta gan shi da wannan bindigan, in dai ba jami'in tsaron Najeriya bane, to dan ta'adda ne, saboda gwamnati ba uban da take wa license din wannan bindigar. Wai bai da license ne, an kama bindigar shi babu license. Wa ya ce miki ana license din irin wannan bindigan? Ki je a baki jerin irin bindigogin da gwamnati ta yadda ka mallaka ta maka license da cewar ka je ka kare kanka. Wannan bindigar ba a license. Wannan bindigar da aka ɗaga ta, in kika ganta a hannun jami'in tsaro, ba ma ƙarami bane, saboda ba ma AK bace. Bindiga ce babba mai mugun tsada, bindiga ce babba. Wannan hatsarin bindigan nan ya wuce ka ji jahila. Wai bai da license. Aka ce miki irin wayannan bindigan ake wa license? Daƙiƙiya kawai. Ke da Allah ta yi dan buro ba, faston ku yan ta'adda ne. Yawwa, an kama faston ku da bindiga, dan ta'adda ne. Yanzu sun je suna siyo makamai suna bayarwa, ana kashe mutane, ana cewa musulmai ne. Trump ya zo ya kawo muku. To mun fa ke mu fa Allah mu Allah gaske ne. Wallahi tallahi in muka roƙe shi yana yi, kuma wallahi sai ya tona wa duk mu musulmi ko da wa aka ba ruwanmu da kai musulmi ne. In dai kana iya siyan makami ka kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, dan ta'adda ne kai, kuma ba ma tare da kai. Amma kuna ku ko me za su yi saboda tsabar son zuciya da san rashin gaskiya da kiyayyen musulunci, a wajen ku daidai ne. Za ki zo kina maganan wai an kama shi ne bindiga ba license. Wannan bindigar ce gwamnati take mata license? Wannan bindigar ce za a mata license? Idan baki da ilimin irin bindigar da gwamnati ta ce a siya, ki je a nuna miki jerin bindigogin.
Shegiya daƙiƙiya munafuka. Na san duk wani musulmi mai kishin addinin Musulunci zai farin cikin ganin bidiyon nan sakamakon nasarar da muka yi wajen fara gyaran wannan masallacin. Jama'a, in ba ku manta ba, na muku posting wannan masallacin babu ƙofa, babu window, babu POP a cikinsa. So alhamdulillahi, zuwa yanzu kun ga yadda masallaci ya koma. An yi POP a wannan masallaci, POP mai kyau na zamani, sannan kuma an saka ƙofa, an saka window, an saka burglary. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, wannan masallacin a jihar Nasarawa Lafiya yake. Kamar yadda na yi posting bidiyo na ce muku yana nan a wani anguwa da ake kira Liluwa Tabot. Suna neman taimako a ƙarasa musu wannan masallacin, kuma sallan Juma'a za a dinga yi a ciki. Mun yi posting, mun sa account number, a lokacin mun samu ₦120,000. A daidai lokacin da na ga kuɗin ba zai yi aikin ba, na turawa Hajiya Shafa Wali. Hajiya Shafa Wali, alhamdulillah, Allah ya saka miki da alkhairi. Duk wannan aikin da kuka kusan an yi da POP da ƙofofin da wundunan, duka aikin Hajiya Shafa Wali ne. Ita ma ta yi mana iya gudunmuwan da za ta iya mana. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya tsare mutuncin ta, ya raba ta da sharrin mutum da na aljan. Hajiya Shafa Wali, ga kuɗin da kika bamu, ga aikin da muka yi. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Jama'a, har yanzu ƙofa a buɗe take. Muna buƙatar kuɗin da za mu saka tiles, saboda muna abin daki by daki ne. In mun gama wannan section ɗin, mu shiga wannan. Yanzu abin da muke buƙata shine za a sa tiles a masallacin nan. Rabin bangon masallacin za a rufe shi da tiles ne, sannan a yi a ƙasa, sannan akwai waje barandan masallacin. Abin da mai aikin tiles ya yi lissafin masallacin zai ci aikin tiles da siminti da yin aikin da tiles ɗin da komai, ₦700,000. Sai mai wiring kuma, da gulob ɗin masallaci, da wayar da za a sa a masallaci, da piping ɗin da za a yi, da duk abin da ya shafi wiring ɗin, ya mana lissafin ₦500,000 da wani abu, kamar yadda kuka gani ga rubutun da ya yi na kafe muku. So yanzu at least kenan da tiles ɗin masallacin nan gaba ɗaya da wiring ɗin wannan masallacin gaba ɗaya, abin da ake nema miliyan 1 ne da ₦200,000 da wani abu. Ga duk wanda zai iya taimakawa ya ɗauki nauyin ko da wiring ne ko kuma harkar wuta ko kuma aikin tiles, ga numban waya na Aminu J Town. Idan ka kira numban nan direct ni zaka samu. Maimakon mu ce mu sa akan namba 5, 10, yana mana matuƙar wahala wajen gudanar da aikin. Gwara mu yi posting ga bayin Allah da za su iya ɗaukan koda da nauyin rabi ne. Wani zai ce zai iya siyan siminti, wani zai ce zai iya siyan tiles, wani zai iya siyan waya. A iya kira na ga numban waya na, direct ni zaka samu. Jama'a, mu taimaka don Allah, mu taimaki addinin Musulunci. Sanin kanmu ne cewa wannan abin duk muna yi don Allah ne, kuma ranar gobe kiyama za mu ga sakamakon abin da muka yi. Idan Allah muka yi ma, Allah ya sani. In ba dan shi muke ba ma, Allah ya sani. Allah ya ba mu lada. Ga duk wanda za su iya taimakawa, za su iya kiran namban waya na direct kuma za su same ni. Wassalamu alaikum. Hajiya Shafawali kuma muna mika saƙon godiya, kuma Hajjaji ƙofa a buɗe take har yanzu idan za a iya ci gaba da taimaka mana wajen gudanar.